Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce Tehran ta kai hari kan jirgin dakon manta a mashigin Hormuz. Shugaba Zelensky na Ukraine na ziyara a Sabiya da ke ƙawance da Rasha. Mahara da ke da alaƙa da IS sun kashe mutane da dama a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce Iran ta harba makami mai linzami kan wani jirgin dakon mai mallakar kamfanin man fetur na ƙasar ADNOC yayin da yake wucewa ta mashigin Hormuz. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi Allah wadai da harin, sai dai ta ce babu wanda ya jikkata. A jiya Juma'a ne kamfanin ADNOC ya ce tun bayan fara yaƙin Iran an kai hari kan jiragen ruwa 15 mallakinsa a mashigin na Hormuz, ciki har da jirgin ruwa uku a wannan makon. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce sun kusa kammala tattaunawa da ƙasar Oman, sai dai ya ce hakan ba yana nufin Iran za ta sake buɗe mashigin na Hormuz ba ne. Araghchi ya ce akwai wasu sharuɗa da Iran ke buƙata a cika kafin ta sake buɗe mashigin. Ya kuma ce Iran na buƙatar a biya ta diya saboda a cewarsa Amurka ta karya yarjejeniyar da aka cimma a watan Yuni dangane da tattaunawar zaman lafiya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky na ziyarar aiki a karon farko a ƙasar Sabiya a wannan Asabar ɗin domin ƙara samun goyon bayan ƙasashe yayin da Rasha ke zafafa kaiwa ƙasarsa hare-hare. Ziyarar tasa kuma ta zo ne a daidai lokacin da Rasha ta kai wasu hare-haren cikin dare da jirage marasa matuƙa a Kiev, inda mutane uku suka mutu, ciki har da yaro ƙarami. Shugaba Zelensky dai ya samu tarba ta musamman daga shugaba Aleksandar Vucic da ke da alaƙa mai ƙarfi da Putin na Rasha. A shafinsa na X, Zelensky ya wallafa cewa za su tattauna da shugaban domin ƙarfafa alaƙar tattalin arziki da ma wasu ɓangarori wato da zai amfani ƙasashen biyu, har da batun tsaro. Ƙasar Sabiya dai tana da tarihin alaƙa mai ƙarfi da Rasha, inda shugaba Vucic ke amincewa da ƙaƙabawa Moscow takunkumi. A yanzu dai shugaba Zelensky na nema a ƙara matsa lamba ga Rasha, ciki har da ƙara mata takunkumai wanda zai kare samar da makamai masu linzami. Babban jami'i na Majalisar Ɗinkin Duniya ga ƙasar Yemen, Hans Grundberg, ya yi gargaɗi kan ƙara dagulewar al'amura a ƙasar ta Yemen. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce ƙasar na fuskantar hatsarin sake fadawa cikin rikici wanda ya fi na baya, kuma hakan ko wato wanda aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Afrilun 2022. A cewar sa, hare-haren da 'yan tawayen Huti na Yemen suka kai Marib da wato Hadramaut sun yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da fararen hula, yayin da sabbin hare-haren da aka kai wa jiragen ruwa na kasuwanci a Bahar Maliya suka ƙara haifar da fargaba. Grundberg ya bayyana cewa suna tattaunawa da ɓangarori daban-daban na Yemen da masu ruwa da tsaki da kuma abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa domin nazarin wato hanyoyin rage tashin hankalin. Ƙasar ta daɗe tana fama da rikici tun bayan da 'yan tawayen Huti suka ƙwace iko da birnin Sana'a da sauran sassan arewacin ƙasar a ƙarshen shekarar 2014. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga Congo sun yi nuni da cewa wasu mahara da ke da alaƙa da IS sun kai hari ƙauyen Banana a Kole da ke kusa da iyakar ƙasar da Uganda, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 14 tare da yin fashi da kuma ƙona gidajen jama'a. Shugaban ƙungiyar farar hula ta birnin Mombasa, Mari Anotani, ya zargi cewa ƙungiyar ADF ce ke da alhakin wato harin, inda a cewarsa mahara sun yi amfani da dabarun ƙungiyar ne. Harin kuma ya tilastawa mutane ɗaukar zaɓi zama cikin garin ko kuma ƙaura zuwa yankunan da cutar Ebola ke yaɗuwa a ƙasar. Ƙungiyar ADF, wadda ta samo asali daga Uganda kuma ta yi mubaya'a ga ƙungiyar IS a shekarar 2019, ta daɗe tana gudanar da ayyukanta a kan iyakar, kana tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da dama da ke aiki a Congo inda suke yawan kai hare-hare kan fararar hula. A watan Yunin 2025 ƙungiyar ta kashe mutane 66 a gabashin ƙasar, harin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwatanta da kisan kiyashi. A Colombia kuwa, an rantsar da wato Abelardo de La Espriella a matsayin sabon shugaban ƙasar a birnin Cali na ƙasar, inda ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen dawo da doka da oda da ƙarfafa ikon gwamnati da kuma 'yanci. De la Espriella lauya ne mai shekaru 48 wanda aka fi sani wato ko kuma wanda aka yi wa laƙabi da Damisa. Tun a lokacin yaƙin neman zaɓe, shugaban na Colombia ya yi alƙawarin ɗaukar tsauraran matakai kan ƙungiyoyin da ke gwagwarmaya da makamai da masu safarar miyagun ƙwayoyi da kuma sauran ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Har ila yau, Amurka ta yi maraba da sabuwar gwamnatin da take ganin alakar su za ta danganta, wato za ta inganta. Amurka kuma na shirin bayar da wato dala biliyan 1 domin taimakawa Colombiyar yaƙi da safarar ƙwayoyi. Colombia ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa samar da hodar Iblis a duniya. A don haka ne ake sa ran yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ya kasance ɗaya daga cikin manyan batutuwan gwamnatin Espriella wato da za ta sa a gaba. Labaran kenan a halin yanzu, sai kuma shirye-shiryenmu, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci cikin wannan shiri wanda ke duba harkokin tattalin arziki daga nan sashen Hausa na DW. Muntaka Hiwa ke muku sallama da batun da ya shafi saye da sai da wayoyin salula a jihar Adamawa da ke a tarayyar Najeriya. To muna fatan za a kasance da mu. To madalla. Kasuwancin wayoyin hannu da kuma kayayyakinsu dai na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin hanyoyin da matasa ke samun abin yi a jihar Adamawa da ke a tarayyar Najeriya, kamar da yadda ake gani a sauran sassa na faɗin ƙasar ta Najeriya. Amma kuma a wannan lokaci na damina, wasu daga cikin 'yan kasuwar na cewa suna fuskantar koma baya a harkokinsu, inda suke danganta hakan da raguwar masu shiga kasuwanni daga musamman ƙananan garuruwa. Yayin kuma da suke kokawa kan ƙarin haraji da tsadar safarar kayayyaki sakamakon hauhawar farashi na mai a Najeriya. Alhaji Ikamu mai inkiya ɗan kasuwa ya fara da shaida mana halin da kasuwancin ke ciki a jihar Adamawa, musamman na wayoyin a halin da ake ciki.
To lallai kasuwancinmu na yanzu da na baya ya sha bamban, sabida yanayin yau ba wanda bai sani ba yanda ya kasance, amma kullum mutum ba abin da zai iya ce sai dai ya gode wa Allah. Ko ba kome jama'a suna tare da mu kuma muma muna tare da jama'a. Kashin gaskiya shine yanayin yanzu za ka samu harkokin shiga da fita sun taɓarɓare, su abubuwa kuma rayuwa ya canja, kome za ka samu yana da ɗan wahala. Yanda muka kawo kaya a da, kamar in dai a sati za mu kawo sau huɗu sau biyar, to a gaskiya yanzu baya wuce mu kawo sau biyu a sati. So kaga hakan yana nuna cewa lallai an ɗan ci baya bisa ga yawan samun kwastomomin da suke shigowa.
Kai kamar daga ina kake shigo da kaya?
Ina sayan kaya na Lagos, ina saya China, ina saya kuma Dubai. Duk wannan muna yin order online. Sannan kuma idan muka tashi saya nan cikin na ƙasar mu Najeriya, muna sayan Lagos, muna sayan Kano.
To kamar a wayoyi haka, wasu wayoyi ne suka fi tafiya a irin wannan lokaci?
A gaskiya an fi sayan iPhone, an fi sayan Samsung, an fi sayan Tecno, an fi sayan kuma shi wannan Redmi da Itel. Yauwa, wanda dai yanzu baya tafiya gaskiya shine irin kabilun wayoyi. Shine ma ina bawa abokanai masu kasuwanci shawara, duk lokacin da za ka kawo waya ya kamata sai ka duba ka ga wayoyin da za ka kawo ya zamana wayoyin da sun fi tafiya gun kwastomomi.
Ya magana irin haraji da sauran irin kuɗaɗen shigo da kayan?
Eh to, maganan gaskiya ɗan jarida, kamar yadda ka yi tambaya, ya kamata mu gaya maka dun gaskiya a da yanda muka fuskanci haraji da a yanzu gaskiya ya sha bamban. A yanzu abun da ya ɗan ƙara kuɗaɗen wayoyin, da kuɗaɗen wayoyin nan ba su kai haka ba, har muna tunanin ko shi yasa kwastomomin ma suka ɗan ja baya daga yawan sayan wayoyi. A da da babu haraji gaskiya kuɗaɗen wayan suna ɗan kasa. So mutum yana da ɗan canjinsa zai iya zuwa ya samu waya har ya ɗan biya wasu buƙatun shi da sauran canjin hannunsa. Amma yanzu in ka auna ka kalla mutum da ya sani waya da a naira 60,000 misali, idan ya dawo yanzu aka ce masa 120, kaga to dole gaskiya zai ji wani iri. Wani ma kuɗinsa ba zai kai ba, zai ce sai ya je ya ƙara yin shiri kamin ya taho. Kuma wannan ina ga yana da alaƙa da wannan harajin da ya ɗan taso, shi ya sa kuɗaɗen wayoyin suka ƙaru.
To su dai masu hada-hadar wayoyin waɗanda galibinsu sun kama shaguna ne a wajen da ake kira kasuwar Fallujah, wanda ke a birnin Jimeta, bayan ta da su daga tsohuwar kasuwa ta Shopping Complex da gwamnatin jihar ta Adamawa ta yi saboda aikin gyara.
Kuma ga alama ya zama wa da dama daga cikinsu alheri a yanzu. Kamar yadda matashi Sanin Malam, shi ma mai saida wayoyin a kasuwar Fallujah, ke shaida mana.
Eh, nan ya fi ci gaba, ya fi tsohon shopping ci gaba, saboda tsohon shopping wani ya danne wani. Mutum uku ko huɗu ake wa kasuwa, nan kuma kusan mutum 100 ne suke yin kasuwa, kuma kowa yana samu. So arzikin ya fi na da.
To wasu kamar 'yan kasuwa haka sun yi bayanin wasu sun karye ba su farfaɗo ba da sauransu haka.
Eh, wannan kuma sunnar duniya ce dama, ba zai iya zama koyaushe kai kake system ba. Wata ran za ka yi dropping, wasu za su tashi. Kamar yadda ka zo ka cimma wasu wanda suka fi ka, ka fi su, to haka kai ma za a cimma a fi ka. Shine sunnar duniya ne wannan, ba matsala ba ne.
Kamar za ka iya kwatanta yawan matasa da aka suke amfana da wannan kasuwa?
Eh, da in muna da matasa 100, yanzu muna da matasa 400 ne. Don da kafin ka samu gurin da za ka ɗan samu ka maƙale ma aiki ne. Amma yanzu ka ga matasa suna da guraren maƙalewa da yawa. Ga wuri, ga space nan bajaja, kowa yana zaune lafiya lau. Ba wani tsanani gaskiya kamar da. An ma samu ci gaba sosai a kan da, musamman matasa 'yan gari. Don za ka ga matasa da za ka iya ƙirga matasa kamar mu da muke 'yan gari, za ka iya ƙirga 'yan gari ma a cikin kasuwar nan ba su wuce mutum 20 zuwa 30 ba, amma za ka iya samun mutum sama da 300 kuma duka 'yan gari ne.
Yayin da wasu 'yan kasuwar ke kokawa da raguwar ribibin sayen kayayyakin nasu a yanzu a kasuwanni, wani daga cikinsu, Abdurrauf Abubakar, ya fito da yadda tsadar shigo da kayayyakin, ma'ana kuɗin sufuri, ke shafar yanayin samunsa a yanzu. Baya ga tasirin damunar a ɓangaren nauyin ciniki kenan a halin da ake ciki.
Eh to, alhamdulillah, duk da dai dole za a samu challenges sakamakon bara a haɗa kasuwa yadda ake gudanar da shi a shekarun baya da kuma yanzu ba. Musamman ka ga abu da ya danganci transport, wato tafiye-tafiye, dukan wani abun da zaka ɗauko ko da daga waje, ƙasan waje ne ko kuma daga ciki, kamar misali Lagos, Kano, kafin ya iso nan kuɗaɗen da yake ci misali ya danganta da abubuwan da ake saya. Amma mafi yawanci gaskiyar magana shine hauhawan mai da za mu ce ko ya shafi kasuwan mu ƙwarai da gaske. In da misali zaka iya cin riban, in zaka kawo kayan miliyan 1 ka ci riban 100,000, yanzu fa ina mai tabbatar maka da cewa ko da zaka ci wannan riban 100,000n, to 40,000 ko 30 zai tafi a kuɗin kawo kaya. Ya danganta dukkan abun da za mu saya. Wani lokaci muna shigo da kaya daga China, musamman screen guard kenan. Mukan biya kuɗin jirgin ruwa ya ɗauki wata 2 yana hanya. Kaman kuma akwai irin su kobobi da ɗan wayoyi da meme da muke iya saya daga Lagos wani lokaci.
Bayan ka yi magana wannan matsaloli da kuke fuskanta, ciniki yaya haka yake tafiya?
Mafi yawanci kowane kasuwa in aka shiga season na noma na damuna ake kira ko, to gaskiya ana ɗan samun koma bayan kasuwanci. Misali kamar ni dealer ne, ina ba da sari. So mafi yawanci wanda suke sayen sari daga ƙauyuka, wasu local government, za ka ga wasu suna noma. So mafi yawanci in ka shiga ƙauyuka irin ka je ko advertising talla kenan ko wani makamanci, yawanci shagunan suna rufewa, kowa yana komar da kuɗin shi cikin harkar noma da wayewa. Kasuwa yakan ɗan ja baya hakan nan.
Duk dai da irin waɗannan matsalolin da 'yan kasuwar ke kokawa a kai, masana harkokin tattalin arziki irin su Profesa El Maude Gambo Jibril, wanda ke koyarwa a Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, na ganin kasuwancin wayoyin na taka muhimmiyar rawa, musamman ma ta fuskar samarwa matasa ayyukan yi.
To, kasuwancin sai da waya na shopping complex ba ƙaramin alheri ba ne, saboda matasa da yawa suna samun abinci da kuma abin rufa wa kansu asiri a wannan kasuwa. Ba lallai ba ne kowanne suna sai da waya ba, amma za ka ga mutum wannan na sai da charger, wannan na sai da MP3, wannan na sai da memory card, wane za a aike shi ya je anso a shago kaza, ya ɗan ɗaura ₦5 nashi, ₦10 shi, wane haka dai. Gaskiya akwai value chain, wannan ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu. Kuma samun da suke yin nan zai zama ya hana su irin ta'addanci da suke yi. Amma duk lokacin da matashi yake ƙoƙarin ya samu na kanshi kuma ake nema ko a gwamnatance ko a yaya ne a hana shi samun wani abu, to zai nemo ma kanshi mafita ne kawai ta hanyar a nemo ko a ce suna shiga gidan mutane da dare da wasu ɗin nan. Gaskiya abu ne mai kyau a gwamnati ta duba wani abun, sannan gwamnati ta inganta yadda za a dinga yin abun. Sannan maganar haraji, gaskiya a sabon dokar harajin da ake yin nan, gaskiya ba lallai ba ne a ce suna biyan haraji haka.
Saboda aka ce duka wanda ke income nashi bai wuce 800,000 ba, ba zai biya ko kobo ba. To kaga koma me kake samu dai da aka ce a cire riban ka, domin ba a haraji akan uwar kuɗi, sai dai riban da uwar kuɗin ta haifa. To da wahala ka ce misali an cire 800,000 a cikin ka sannan ka samu wani mai burka.
Ƙwararru dai har kullum na ganin sauƙaƙa haraji da rage nauyin da tsadar safarar kaya ke haifarwa zai taimaka wajen farfaɗo da wannan ɓangare na kasuwanci. Hakan kuma na iya samar da damarmaki na ayyukan yi ga matasa tare da ƙarfafa tattalin arziki a jihar Adamawa da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Jama'a, da haka za mu dakata cikin wannan shiri namu na ciniki da masana'antu na wannan lokaci. Madadin abokan aiki, musamman wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro. Ni ne Muntaga Hiwa nake cewa mu zama lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A wannan mako mun duba yanayin yadda ake hada-hadar kasuwancin saye da sayar da goro a kasuwar Acida da ke jihar Sokoto domin jin yadda kasuwancin ke tafiya a wannan lokaci idan aka kwatanta da sauran lokuta da suka gabata. Sunana Mu'awiya Abubakar Sadiq da na shirye shirin zan kuma gabatar.
To ga yare kwando na wanga alaikum salam. Sabe ne barka da gida.
Duk da irin daɗewarta a arewacin Najeriya, sana'ar saye da sayar da goro sannu a hankali tana ƙara rufe asiri ga ɗimbin mutane tare da jawo su domin su rungumi kasuwancin. Ko da yake a shekarun bana, 'yan kasuwar suna cewa yanayin hada-hadar kasuwancin saye da sayar da goron ya sauya matuƙa. Abubakar Matawallen Goro ɗaya ne daga cikin manyan 'yan kasuwar goro a jihar Sokoto, ya yi ƙarin bayani akan yadda kasuwancin ke tafiya.
Kasuwar goro tana tafiya kan to alhamdulillah, amma dai gaskiya ba irin wada an ka saba ba can da, saboda ɗan yanayi na tsadar goro ya kawo wasu abubuwa sun ka taho yanzu na tsada ce, shi yasa mutane wasu ma sun fara ɗauke hannu gare shi, sai dai masu ci.
Kamar duk kwando ana.